Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka. A wannan lokaci wannan tasha tamu mai albarka za ta kawo muku zazzafan raddi na ilimi mai taken "Idan mafaɗin magana wawa ne, to majiyinta ba wawa ba ne ba." Zazzafan raddi zuwa ga jikan Izala, wato Sheikh Ahmad Gumi, ɗan Sheikh Abubakar Gumi, wanda ya kawo Izala Najeriya, wanda matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya Sheikh Burhanuddin tare da Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota suka gabatar a kansa a game da wasu maganganu, wasu fassarar gatari da shi Malam Ahmad Gumi ya fito ya yi game da tafsirin Shehu Ibrahim Inyass, wato fi Riyadit Tafsir, wanda ya masa fassarar gatari. A yi sauraro da kallo lafiya.
To Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mu gode Allah da ya gwada mana wannan rana, rana ta Alhamis, afuwa, rana ta Litinin, wanda yau muna 9 in ba na ɓata a lissafi ba ga watan wato Jimadal Ula, hijiran fiyayyen halitta, ko yau 9 ne ko hijira fiyayyen halitta shugaba sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda yake daidai da wato 5 ga watan, masha Allah, 5 ga watan 12 2022 miladiyan Annabi Isa alaihi salam. Yau karatunmu ta tashi daga raddi ga Izala kafatan gaba ɗayansu zuwa ga jikan Izala. E, domin shi a wannan Amadu ɗan gidan Gumi, wanda duk wanda yake tare da mu ya ga mun sanya hotonsa, kuma karatunmu sunanta wato mai taken "In mafaɗin magana wawa ne". Hausawa sukan ce wai majiyinta ko mai saurarenta ba wawa ba ne ko kuma mai yawa wani Hausan kuma su kamar mutan Nijar sukan ce wai mai saurarenta mai hankali ne.
Ba wawa ba ne.
Eh, duk dai maganan dai abu ma'ananta guda ɗaya ne.
Na'am.
Shi wannan ɗan gidan Abubakar Gumi ya je ya ɗauko fassarar da Maulan Mushiru Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya yi ma'ayan Ƙur'ani, wanda Shehu ya yi tafsirinsa ne a bisa tsari na sufaye, duk da dai wato ita an sa mata da firiyali tafsir, ita fadama ne na tafsirori duka da malaman shari'a na zahiri wanda suka yi tafsirinsu a zallan suka karkata wajen fito da ahkamu shari'ati na zahiri, da wanda kuma suka yi tafsirinsu wanda ya karkata wajen fitar da ilimomi irin na ba'ini. To duka Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anu da wanda suka yi tafsirinsu na zunzurutun fito da luga na cikin Alkur'ani da balaga, to duka Shehu ya hada da wanda suka yi tafsirin suka karkata wajen bayanin ahkamu na fiqh, duka Shehu dai ya hada shi yasa aka sa mata fi tafsir. Amma Shehu ya fi karkata wajen tasawuf sabila da nan ne gidansa, eh, nan ne gidansa, kuma nan ne abin da duniya ta cire masa hula gaba ɗaya, tare da cewa ba wani fanni da a zamaninsa ba a cire masa hula ba, amma nan ne fannin da ya fi fantinkau kuma da ita ya fi gadara. Alhamdulillah. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya yi fassara ma wannan aya da cikin ma'anoni na tasawuf, ma'ana na ilimin baɗini. Shi wannan mutumin sai je ɗauko wa'innan ayoyi ya zo yake faɗan maganganu marasa daɗi akan shi Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Kuma Allah da yake ba azzalumin bawa ba, da Allah da yake Qur'ani Allah ya ce mana inna Allah la yazlimu misqala zarra, Allah baya zalunci ko da misalin ƙwayan zarra ne, Allah baya zalunci. To a cikin maganarsa kuma sanda Allah ya ƙaryata shi saboda da hadisin da ya kawo, wannan hadisi da a sa masa dutsen Dala na Kano ya zamo zinare ya fassara gundarin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikinta, ko kuma Abinda hadisin yake nufi na zahirinta, to bai isa in ya faɗe ta na zahirinta, to ya tabbatar da abin da sufaye suke faɗa gaskiya ne. To amma alhamdulillahi, kafin mu je mu yi magana akan tasawuf, shi dama magana kowa ne malamai suka ce ko idan ya cika ma rigansa iska, ko kuma ya je ya gama yawon duniyansa, ya je ya gama barikinsa, ya yi soja, ya dawo, ya gama shaye-shayensa da abin da Allah ne kawai sun ya gama iyawa ya yi, kawai dai zo ya ɗauki littattafan sufaye ya ce dai fassara. To da mu fara kafa masa hujja, yawwa, da mu fara kafa masa hujja da abin da wani malami wanda bai isa ya zage shi a zahiri ba, shine mujaddadi almujaddadu, wato Shehu Usman bin Fodi.
Na'am. Na'am.
Shehu Usman bin Fodi ya yi magana, sufi ne. Duk wani wanda zai zo ka ji na ce ai Shehu Usman ya yaƙi bid'a, ya yaƙi bid'a, to insha Allah duk yadda dai ƙoƙarin kalmato magana ya gwada wai Shehu Usman nasu ne, sai Allah ya ƙaryata shi. Shehu Usman bin Fodiyo ba ash'are ne a aqida, ba malike ne a mazhaba, kuma sufi ne, masharabinsa ɗariƙan Ƙadiriya ne. Yawwa, sabila da haka yadda Allah yake ƙaryata su, wannan littafi nasa na Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Bid'a, ga ta nan wannan littafi, yadda Allah yake ƙaryata su, duk babun da ya gama, Shehu Malam Miji kai kun sani ku ne manyan malamai, in ya gama sai dai rufe babu, sai ka ji ya ce Allah ka azurta mu da bin sunnan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama.
Na almajirai ne.
Allahumma yakan ce
Wafiqina littiba'i sunnati nabiyyina bijahi indaka.
wafiqna littiba'i, yawa Allahumma yawa wafiqna littiba'i sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bijahi indaka. Alhamdulillah, kaga Shehu ku da yake kun haddace ma ibara. Yawa, Allah ka datar da mu ga bin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan darajarsa a gurinka. Wannan yake gwada ba ko kaɗan hanyar jirgi daban da na mota, in ji Malam Bahaushe. Sabiya da haka babu ruwan Shehu Usman da su, babu ruwan wato a menene wani Hausa, babu ruwan biri da gada, ji Malam Bahaushe. Sabiya haka Shehu Usman bin Fodiyo ya gaya mana, kuma wannan magana nasa Qur'ani ne yake fassarawa, maganar da Allah subhanahu wataala yake ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm, kada ka bibi abin da baka da ilimi akai.
Ilmun.
Duk abin da baka bibi da baka da ilimi akai, to kar ka bibiye shi, sai dai in ka je dan neman sani. Amma ka bibiya ka zo da ka yi magana kai, haramun ne, Allah ya hada, ya hana. Sabiya haka shi Usman bin Fodiyo ya kawo ya babi a cikin wannan littafi nasa Ikhmadul Bid'a, da irin wannan ɗabi'i na wanda aka mata shari. In ka duba shafi na 317 ya yi babi albida'u fi tasawuf, bid'a a cikin sufanci. Kafin nan kuma, kafin wannan shafin, ya yi babi a shafi na 315, sunanta as-sunnatu fi tasawufi, sunna sufanci, sunna a cikin sufanci, sufanci wanda yake ainihin ɗore akan sunna. To sabila haka su ko kana maganar sufi da su ce maka wannan kafiri ne. Wannan Shehu Usman bin Fodi da mu fara kaddamar da maganansa da ya fara yi akan, kafin mu ɗora shi maganan wannan mutumi da ya kawo a cikin babun da ya albida'u fi tasawuf, bid'a, akwai bid'a a cikin tasawuf, abubuwan da ake yi wanda bai halatta ba. Yace daga ciki abin da ya fara kawowa, da yake su bayan Allah ne masu tsoron Allah, sai ya ce fa min zalika rabdu ba'dihim nafsahu bil hadid aw al habl. Yace daga cikin sufanci wanda yake na bid'a ne, shine ɗaure kansu da suke su sufaye ɗin da ƙarfe ko da igiya. Ya dinga kawa, ya ce wa min zalika talabul khumuli bi halin garin mardiya. Yace daga ciki kuma haka neman ɓuya ta wani halin da Allah bai yarda da wannan ba. To ba shi muke so mu je ba. Daga ciki sai ya zo sai ya ce wa min zalika, yana daga cikin bid'a a cikin sufanci, Dama kar mu mance a baya ya ce bid'a ɗin kashi-kashi ne, akwai muharrama, akwai kuma bid'a makaruha, akwai kuma bid'a wanda take wato wajiba ma, duk ya kawo su ne. To sai yake cewa annazuru wa min zalika, ya ce annazuru fi kutubi ahlil kashfi liman lam yufarriq baina zarrati wal fil. Yace yana daga cikin bid'a wanda yake haramun ne, ya ce wa huwa bid'atun muharrama, bid'a ne ya ce haramun mutum ya ɗauki littafin sufaye ya je na nazari a ciki, su ne ahalin kashfi, wanda kuma baya iya bambance tsakanin zarra, tururuwa da giwa a fannin ilimi na tasawuf ɗin, kai ko da ilimin ma na zahiri ɗin, ya ce wannan haramun ne. Wannan zurfi kutub ahalin kashfi la ya juzu, duba ga littafin ma'abuta kashfi shine sufaye, ya ce bai halatta ba illa lil alimi allazi ya'lamu kitaballahi, sai ga malami wanda ya san littafin Allah wa sunnata rasulihi sallallahu alaihi wasallam, ya san kuma sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ala ya san Qur'ani, ya san hadisi. Mu ko mun tabbata wannan Abubakar a wannan Amadu dan gidan Garba Gumi wallahi bai san Qur'ani ba, bai san hadisi ba, ba wai mai sauraro ya ce na'am.
Sheikh Burhanuddin. Sheikh Burhanuddin.
Na'am.
Yanzu abin da kake so ka tabbatar, Sheikh Burhanuddin, ma'ana Sheikh Usman bin Fodi ya ce irin 'yan ƙananan mutanen nan almajiran da suke ɗaukar littattafan sufaye kawai da ɗan guntun larabcinsu su fassara littafin sufaye, wannan haramun ne ma, bid'a ce ma muharrama, yin hakan ba kyau.
Na'am. Yalle. Haka. Haka ya faɗa, Shehu Usman bin Fodi.
Ye.
Yawwa, kuma ba wai maganan sa ma shi ɗaya ba ne, kuma kamar yadda muka faɗa maganan Alƙur'ani ne mai girma. Subhanahu wataala Allah ya faɗa wala taqma laysa laka. Kuma Shehu Usmanu idan mutum da ya fara ce shi ɗan bid'a ne, to ya fito ya gaya mana. Kasan Shehu Malamin Tafa suna mana wani makirci a ƙasar nan namu. Da yake sun san jikokin Shehu Usmanu suna da daula a hannunsu, sun yi boko, 'yan zamani ne.
Mm. Eh.
To da wuya ka ji 'ya'yan gidan wannan mutane sun fito mutum ƙarara na zagin Shehu Usmanu, saboda da ya san ba zai shirya da gwamnati ba. Amma Shehu Usmanu littafinsa tun daga wato basmala da yi har zuwa addu'a da ya na khatma, babu wani abu guda ɗaya da yake tare da su akai, babu.
Mm.
Su sun san haka.
Mm.
Amma bara ka ji sun zo suna zagin sa ba, sai Maulan mu Abul Abbas Shehu Ahmad Tijani radiyallahu anhu, su Maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, sadatin manyan sufaye Shehu Umar al-Futi, su da ka ji an zo ana zagi, zuwa su shi da Abdul Qadir Jilani, zuwa su Ahmadu Rufa'i, su Abul Hasan Ashazali, da ka ji wannan kan duk da a ce maka ma su har Ibn al-Arabi, har da ka ji ana ce subhanallah, a ɗora musu ma kalman da ya fitar da mutum daga musulunci, Allah ya kiyaye mu.
Mm.
Amma Shehu Usman ba za su faɗa ka ba. To amma gashi kuma ya zo yana ce duba ga wannan littafi haramun ne ijma'an, haka ya faɗa. Ya ce ya kuzumina, ya ce sai ga wanda ya san Qur'ani ya san hadisi.
Mm.
Abinda nake son ƙara shari'a nan, wani zai iya cewa to yanzu shi wannan Burhanuddin shine da ya zo ce wannan malamin bai san Qur'ani ba. Wallahi bai san Qur'ani ba. Shi malamin ta ba alfahari ba. Ai ma'abuta abu, ai Qur'anin Allah ya gaya mana fasalu ahla zikiri, ma'abuta abu ai su ne suke ba da saida wane yana da abu. Masu dukiya su da su ce wannan shine mai dukiya ne, haka masu ilimi su da su faɗa. Sabiya da haka ma'abuta Qur'ani shi ne da su zo su zaunar da shi su masa interview, ya gaya mana waye ba shi ijaza shi ya san Qur'ani.
Gaskiya. Mm.
Bai haddace Qur'ani ba, bai yi karatun tafsirin Qur'ani a gurin mutanen Allah ba, sai dai ya je ya ɗan iya larabcinsa, ya je ya ji karatu a ƙasa, ya zo na faɗa. To Shehu Usman ya ce sai wanda ya san Qur'ani ya san hadisi. Bai san hadisi ba, in ya san hadisi wane ne malamin sa na hadisi? Waye ba shi ijaza cewa ya san hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yace to ya kuzmina ma bana rushdu, to ya dinga riƙa a cikin Alƙur'ani ko hadisin abin da shari'a ya bayyana, wa ya ɗau malan yattadi lahu, ya bar kuma abin da bai bayyana masa ba.
Mm.
Kaji fa malam Shehu Usman bin Fodi Allah ya saka masa, idan ya duba Qur'ani da hadisi, ya san Qur'ani ya san hadisi, yana iya riƙan abin da ya gane A cikin Qur'ani da hadisin nan, ko kuma a cikin wannan littafai na tasawuf ɗin nan, abin da ya bayyana ya riƙa, abin da bai gane ba to ya bashi.
Allah Akbar.
Wa yada'u ma lam yattadih lahu musalliman kuma lahu gairu amilin bi, ya kuma miƙa wuya amma ba kare ya aiki da shi.
Mm. Mm.
Abin da bai gane ba to kare ya aiki da shi, in ji Shehu Usmanu, amma fa ya yadda, sharadi ne ya yadda wanda fa ya san Qur'ani da hadisi. Lali na kasin fi qa'ilihi, kada yadda kuma ya faɗi wani magana na tawaya ga wanda ya faɗi wannan magana, ma'ana ma mai littafin nan sufin nan ahlul kashfi wanda Allah ya masa ilimi irin na baɗi. Shehu Usman ya ce yawwa, lali na kasin fi qa'ilihi, babu tawaya ga wanda ya faɗi maganan fa.
Mm.
Balle adam wuqufi ala ilmi, kawai shi dai sabila da bai da ilimi akan wannan, bai yi wuqufi, iliminsa bai kai ya tsaya akan wannan abun ba, to ya sallama haka ne, shi dai bari aiki da shi ba, amma bai faɗi wani magana mara daɗi akan mai maganan ba. Izan ya ce a yayin nan ya ce la yukallafu ahadan, ba a ɗora mu wani mutum, ko la yukallifu adam bi ma lam yantahi ilaihi ilmuhu, ya ce baya hawa kan mutumin da bi malam yantahi ilaihi ilmu, abin da iliminsa bai je ƙarshen wannan abun ba, to ba a ɗora masa cewa ya san wannan abu.
Allahu Akbar.
Bal la yajuzu lahu ittiba'u, bai kuma halatta ya bi wannan abun da shi iliminsa bai kai wurin ba.
Mm.
Qur'ani ya ce kaga alhamdulillah karama, ya ce wala taqfu ma laysa laka bi ilm. Wallahi ban ma san wannan ayan ya kawo faɗa zina faɗa. Gashi nan sai sake kawo ka, dama an ce gaskiya ba ta sabawa. Sai kawo wannan aya da take cikin suratul Isra'i.
Mm.
Allah ya ce kada ku bibi abin da ba ku da ilimi akai ku ce za ku yi magana. Mun yi wannan shimfiɗa ne sabiya da ba mu kawo masa maganar Shehu Tijjani ko Shehu Ibrahim ko wani sufi ba, ballantana mai sauraro daga cikin wanda suke bin bayan su, wanda Allah ya shafa basiran su suka zamo Ubangiji su shine son zuciyarsu, ya zamo ya ce mun faɗa abin nan shi yasa mun kawo na Shehu nan mu, yasa muka kawo na Shehu Usmanu.
Mm.
Shara'i ne mutum baya ɗaukar littattafan sufaye ya ce zai yi magana a kai. Wannan kuma ba Shehu Usmanu shi ɗaya ba ne faɗa ka, Ƙur'ani ne ya faɗa ka. Kuma kar karatun mun ta tsawo ne da mun ta kawo wane ma kai faɗa, wane ma ya faɗa, wane, amma tun da karatun mu muna ganin da ta kai mu yi ta muhadaran da ta ɗauki wasu kwanaki, in Allah da in ta kama da mu kawo wane ma haka ya faɗa, wane ma, ba wai magana ne wanda suka faɗa da molan kai ba. Allah ya sa mu cika da imani. To yanzu la'alla masu sauraro da su so su ji abin da shi ɗan gidan Garba Gumi ya faɗa akan Maulan Musho Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. To shi yasa da mu so ma shi malam Mujtafa a ɗan ɗora mana wato maganan san maganta.
Ba damuwa.
A ɗora mana maganan san mashi.
Abun nan bari dai mu karanta kan domin ya daɗe da karanta shi, amma dai wannan misali yake bayarwa da Annabi Ibrahim ya ga tauraro, ya ga wata, ya ga rana, ya ce haza rabbi.
Sa mana bidiyonsa don su ji muryarsa, mu ji irin abin da ya gaya Maulan Musho Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu.
Amma daga ƙarshe dai a cikin wannan ya ce amma duk wanda ya karyata Qur'ani to za mu kafirta shi, shi da kanshi faɗa haka. To akwai khutaba ɗin shi, khutubobi da yi a Murtaniya, a wurare, yana maganan bayanin yadda mutum in ya tarbiya tarbiya zai narke cikin zatin Allah, har shi mutumin ya ce la ilaha illa ana. Ya ce wa yashhadu bihi Qur'an, wa yashhadu bihi, amma ba zai kawo ayar ba. Allah na magana da Musa. Wato akwai dajjalanci a cikin abun. Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayna yaday sa'a 30 kazzabun, maƙaryata 30, dajjalun, dajjalai 30 za su bayyana. Ina gaya muku qat'an daga maganar shi Dajjal ne, daga maganar shi Dajjal ne. Kuma ji mutanen da ke karanta Kur'ani a sa su su yadda cewa mutumin nan ya zama Allah, domin shi ya ɗora su akan shi. Maganar a Tijjaniya, Tijjani ba wanda ya ce Tijjani ne ya ɗora su, akwai shakka, domin Jawahirul Ma'ani ba littafin Ahmadu Tijjani ba ne, wani ne ya rubuta shi.
Wani ya rubuta. So zai yi mai ƙarya ko? Zai yi Ahmad Tijjani bawan Allah ne, zai yi, ba mu sani ba. Kuma zai yi kaman wannan shi ya ɗora su. Saboda haka duk wanda ya ce ga Inyans can ya ko wani abu ya nuna na Allah ne, shi ya ɗora su akan wannan hanya.
To, alhamdulillah.
Na'am.
Shi Malam Mustapha.
Na'am.
Duk da bidiyon bai zo daga farko ba, ai akwai ayan da ya kawo ana magana Annabi Ibrahim ne. A ɗan kusa mana bidiyon farkon ta zuwa minti 2. A yi haƙuri.
Wannan
Wannan ƙarshen ne ya tafi.
Da ya daɗe da karanta shi, amma dai wannan misali yake bayarwa da Annabi Ibrahim ya ga tauraro, ya ga wata, ya ga rana, ya ce haza rabbi. Amma daga ƙarshe dai a cikin wannan ya ce amma duk wanda ya karyata Qur'ani to za mu kafirta shi, shi da kanshi faɗa haka. To akwai khutaba ɗin shi, khutubobi da yi a Murtaniya, a wurare, yana maganan bayanin yadda mutum in ya tarbiya tarbiya zai narke cikin zatin Allah har shi mutumin ya ce la ilaha illa ana. Ya ce wa yashhadu bihi Qur'an, wa yashhadu bihi, amma ba zai kawo ayar ba. Allah na magana da Musa. Wato akwai dajjalanci a cikin abun. Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayna yaday sa'a 30 kazzabun, maƙaryata 30, dajjalun, dajjalai 30 za su bayyana. Ina gaya muku qat'an daga maganar shi Dajjal ne, daga maganar shi Dajjal ne. Kuma ji mutanen da ke karanta Kur'ani a sa su su yadda cewa mutumin nan ya zama Allah, domin shi ya ɗora su akan shi. Maganan a Tijjaniya, Tijjani ba wanda ya ce Tijjani ne ya ɗora su, akwai shakka, domin Jawahirul Ma'ani ba littafin Ahmadu Tijjani ba ne, wani ne ya rubuta shi, wani ya rubuta. So zai yi mai karya ko? Zai yi Ahmad Tijjani bawan Allah ne, zai yi, ba mu sani ba. Kuma zai yi kaman wannan shi ya ɗora su. Saboda haka duk wanda ya ce ga Inyans can ya ko wani abu ya nuna na Allah ne, shi ya ɗora su akan wannan hanya.
To yan uwa, dakace mu da ɓata lokaci ba, zai dawo insha Allah mu ci gaba da sai ko ne network da aka ɗan samu. To yan uwa, a ƙara mana haƙuri, an ɗan samu tsaiko na maganar network.
Sayyidi Burhanuddin ya ɗan sauka, insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba zai shigo ya ci gaba da bayani akan wannan topic mai albarka da kuma raddi ga ɗaya daga cikin malamai na Wahabiya ko kuma jagora jigo ɗa na wannan ƙungiya wacce ake kira da Izala. To Sheikh Burhanuddin insha Allah ɗan tsekon da aka samu zai dawo insha Allah mu ci gaba da gabatar da karatu a kan lokaci insha Allah rabbi, kamar yadda ainihin aka tsara. Za a yi mana uzuri saboda kasancewar network. Muna fata insha Allah rabbi Sheikh Burhanuddin ala tariq ya'udu ilaina mubasharatan insha Allah, لأن قد وجدنا مشكلة الشبكة, mun samu matsala na network, kuma insha Allah rabbi zai dawo domin mu ci gaba da gabatar da wannan program. Kuma ƙofa a buɗe take, idan mun kai wani lokaci za mu buɗe layi, wanda yake da kira ya tsokaci akan abubuwan da aka tattauna a kai, insha Allah rabbi za mu ba da dama, amma a kyautata baki, a kyautata kuma ainihin halce. In tambaya za ka yi, kai tambaya, in tsokaci za ka yi, kai tsokaci, amma muna son da abin da za a yi, a yi shi ala ilimin wa ala basirati, a yi akan ilimi akan kuma basira. Domin wannan tasha tamu Rasulun Aminun Sarki Zaki MKK tasha ce ta wayar da kan al'umma da faɗakar da al'umma akan abin da ya shafi addini. Tasha ce da take nuna duk inda gaskiya yake Allah ya tabbatar mana da shi, duk inda ƙarya take kuma Allah ya nuna mana ya ba mu ikon nisantan ƙarya. Amfanin wannan tasha kenan, tashan ƴanci, tana ba kowane irin mutum haƙƙinsa ya zo ya baje kolin aƙidarsa duniya ta gani, illa kawai masu kallo da sauraro su zama alƙalai. Idan gaskiya ya zo ta ɓangaren shi su ansa, idan aka san gaskiyan ya zo kuma abin mai kayansa. Wannan tasha tana lale ga kowa da kowa, ba tasha ba ce mai nuna ɓangaranci, tasha ce ta kowa. Takan kawo jama'a daban-daban wanda suke da mabambantan aƙidu, ɓangaren ahalus sunna wahabiyya, ɓangaren ahalus sunna salafiyya, ahalus sunna sufiya, sannan hatta firqatun min shi'a ana kawo su wannan platform mai albarka domin kowa a bashi haƙƙin addininsa, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun, a ƙarshe ce lakum dinukum waliya din, ku riƙe addinin ku, ni ma in riƙe nawa. Alhamdulillah ga ɗan uwa mai albarka ya dawo, Sheikh Burhanuddin, muna jinka, a ci gaba da gabatar da wannan wayan al'umma kai da kuma raddi ga ainihin Dr. Ahmad Gumi kan waɗannan kalamai nasa. Muna sauraron ka. Sheikh Burhanuddin, muna jin ka. Ko baka jin mu ne?
Na.
Kana jin mu?
Yawwa.
Kana ji?
To alhamdulillah. Yawwa. A ɗora mana hotonsa yadda muke ɗorawa, Malam Mustapha. Eh, a makala shi.
To insha Allah.
Yawwa. Na ce a makala mana hotonsa yadda aka saba.
Me za a sa yanzu? Za a sa.
Wannan
Tashi nan. Yawwa. To, ‘yan uwa dai ƙara mana afuwa, ana samun tsaiko da network musamman daga ɓangaren shi Sayyidi Sheikh Burhanuddin Hujjan Addini, wanda karatu ya ɗauko daɗi kuma gashi ana ta samun tsaiko, amma Allah yadda muna tunanin idan shai ya dawo za a gangara da wannan karatu insha Allah ba tare da an ƙara samun tsaiko ba. Mun san yanayin al'amuran, wani lokaci kaga network ɗin yana tafiya yadda ya kamata, wani lokaci kuma a rinka samun matsaloli na network. Muna fata insha Allah rabbi za a yi mana afuwa, ainihin fault ɗin ba daga gare mu ba ne, daga na'ura ne na bature, kuma insha Allah rabbi za a samu daidaito. Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya ya ba mu ikon binta. Allah ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantanta bijahi rasulillah.
Amin.
Yawwa, sai dai alam wasalam, barka da dawowa.
Sallallahu alaihi wasallam. Yawa, to, Shehu Malam Mustapha, duk wanda ya ji maganan da shi a Ahmad ɗan gidan Abubakar Gumi ya faɗa,
Na'am.
duk da bidiyon bai zo min a yanda nake so ba, daga farko abin da yake faɗa yana maganan Shehu Ibrahim ne radiyallahu ta'ala anhu, fassaran da ya yi na Alƙur'ani akan kissan nan na Annabi Ibrahim, wanda wannan aya da a bar shi ya yi jawabinta ita ma a zahirin Allah ya ta ba da iya bayanin kuma ya kai sai yanda shi ya fassara. Kuma abin da ya zo daga Allah, Qur'ani ya ce wa ma atakumur rasulu fa khuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Abin da annabi ya zo da shi sallallahu alaihi wasallama ku karɓa, abin da ya hana ku kuma ku hana.
Na'am.
To abin da Qur'ani ya ce, magana Annabi Ibrahim ne lokacin da Allah yake cewa kazalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa liyakuna minal muqinin. Falamma janna alaihi lailu ra'e kaukaban qala hadha rabbi. Falamma qala la uhibbu fil al-qama bazigan qala hadha rabbi. Falamma afala kunna dalin sham bagatan qala hadha rabbi hadha tushriku inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifa wa ma ana minal mushrikin. Maulamu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya ce a nan kuma gaskiya ne mawaci ayoyin Allah wanda suke sama da manyan ayoyin Allah wanda suke ƙasa su ne malakutiya. Allah ya ce mun masa mil muqinin dan ya zamo daga cikin masu sakankancewa da Allah. To sai Allah ya ce falamma janna alai, yayin da dare yayi, ra'e kaukaban, ya ga taurari ko ya ga tauraro. Kala ya ce wannan Ubangiji na ne, shine tauraro. Falamma afala, yayin da tauraro ya bace, dare dare tauraro bace, ko ce taurari suka bace daga sama. Kala ya ce la uhibbu lafilin, ni ba son Ubangiji mai bacewa. Ana nan falamma alqamara, yayin da ya ga wata ya fi tauraro girma da haske, sai ya sake ce kala haza rabbi, sai ya ce wannan shine Ubangiji na, wannan kai shine Ubangiji na. Falamma afala, yayin da ita ma rana ta ɓace, ai ra'ayi wata, kala ya ce la illam yahdini rabbi la kunanna min alqawmi dhalim. Idan Ubangiji na bai shiryar da ni ba, to dan zamo daga cikin batattu. Wannan Qur'ani ne da yake gaya mana. To falamma ra'a shamsa bazigatan, yayin da ya ga rana kuma da safiya ta yi, ya ga rana ta fito da girmanta, sai ce qala haza rabbi, ya ce wannan shine Ubangiji na, haza akbar, ya ce wannan ma ya fi girma, ya fi tauraro, ya fi wata.
Allahu akbar. To ƴan uwa, ku mana afuwa, ga karatu dai ya ɗauko gangara. Amma kuma ana ta samun matsala na
Falamma Falat, yayin da rana kuma ta ɓace.
network.
Ƙala sai ce ya kawo.
To, ɗan uwa, mana afuwa, ana ta samun tsaiko dai na network, amma insha Allah rabbi muna fata za a samu daidaituwa ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah.
Mana afuwa, ana samun tseko da network. Sheikh Burhanuddin wurin shi akwai ɗan damuwa na network haka, ga karatu ya ɗauko gangara. Ai mana afuwa insha Allah, kusan yau da gobe sai Allah. Kuma kamar yadda muka sani, wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Babu wani abu da muka so ya tabbata sai abin da Allah ya tsara. Annama qaddara rahmanu kana. Da abin da Allah ya tabbatar shi ke kasancewa. Kuma mu duk abin da ya zo mai kyau da mara kyau, in dai daga Allah yake, wal kullum min indillah wa ma li haula'i alqawmi la yakaduna yafqahuna hadisa. Mun yadda abin daga Allah yake kuma daga gare shi ne. Allahul jamilu wa minhu jamalu, Allah shine mai kyau kuma aljamalu minhu wal kamalu minhu, hakan nan wal jalalu minhu. Da kamala da jalala duk yana zuwa ne daga Allah. Isa Maulana Sahibul Faida yake cewa idza ra'aita mazharal jamali la ta daga warda mazharal jalali. In jamala ya zo ma, farin ciki da annashuwa da jin daɗi, to lokacin kuma da jalala ya zo shine rashin jin daɗi, shiga cikin damuwa, rashin daidaituwan al'amura, ka yadda da wannan. Dukkansu daga Allah ne. Duka. Idza kanat al-aqdaru min malikil mulki fasiyanu indi ma yusirru ma yubki. Da abin da ya zama kaddara daga Allah ne, to da abin da ke sanya farin ciki da abin da ke sa kuka, in ji Barham Yes, ya ce mu duk ɗaya ne a wurin mu. La ta ta'allaman da iza ra'aita iza yadal kalkil za kulta, kada ka jira daɗi idan kaga cutarwa halitta, in ji Barhamu, li za kulta, saboda haka aka halicce ka. Ajral azaminhum li la tarkana ilayhi muballil ilahi farkana. Ya gudanar da cutarwa a hannun halittar ne saboda kakka karkata zuwa ga halitta, ka karkata ga Allah. To alhamdulillah ga Sayyidi Burhanuddin, duk da dai ana ta samun tseko da network daga ɓangaren shi, kamar ya hauro
Da kama
kuma an ƙara samun matsala na ɗaukewar wutar na'ura.
kama.
Sheikh Burhanuddin, ana jin mu? Assalamu alaikum.
Ta kama wannan.
Sheikh Burhanuddin.
Buɗe ƙofar.
To, haka dai za a yi ta mana uzuri insha Allah rabbi. Wannan karatu ya zo da jalala, kuma jalala za ta koma jamala insha Allah. Inna ma usri yusra. Allah ya ce bayan tsanani to sauƙi na biye mai in Allah ya inna ma usri yusra, bayan sauƙi, bayan tsanani sauƙi na biyewa. Kamar yadda Barham Abdulzadi yake cewa ba kullu lailin badahu naharu wa kullu usrin badahu yusaru bal kullu usrin badahu yusrani kama ata ana Hamad al-Adnani. Dukkan dare za a samu yini zai biyo bayansa. Dukkan tsanani ana samun sauƙi yakan biyo baya. Sai ce ba ma haka ba, bal kullu usrin badahu yusrani, ba haka ba, dukkan tsanani akwai sauƙi da ke biye masa baya guda biyu. Shi sa Allah ce inna mal usri yusra, inna mal usri yusra. Lalle tsanani akwai sauƙi tattare da shi a bayansa, yana tare da sauƙi. Lalle tsanani yana tare da sauƙi. To sai Barhama ya ce abin da ake nufi, wa kullu laylin ba'dahu naharu wa kullu usrin ba'dahu yusrani, dukkan tsanani, wa kullu usrin ba'dahu yusaru. Sai ce bal kullu usrin ba'dahu yusrani kama ata an Ahmad al-Adnani. Ba haka ba, duk sanda ka shiga cikin tsanani ka yi haƙuri kuma Allah ya ɗauke maka shi, to sauƙi biyu suke biyo baya. Saboda haka ƴan uwa, ai mana uzuri, ai mana afuwa. Lalle mun san kuna tare da mu a wannan lokaci mai albarka, ko mun san kuna ƙayantuwa da wannan shiri namu a wannan tasha tamu Sarki Zaki MKK Rasulun Aminun, da take kawo muku abubuwa na faɗakar da al'umma kan abin da ya shafi addini. Kowa ya zo ya faɗi ra'ayinsa da abin da ya fahimta a addini. In aka samu wani kuma ya saki layi, ya faɗi waɗansu abubuwa wanda suka kauce akan hanya, to ba laifi ba ne idan an zo a faɗakar da al'umma shi ma a mai raddi. Raddi wani abu ne wanda yake malamai tsakanin su ma yasu yasu sukan yi ma junansu raddi. Kamar Ibn Taymiyyah al-Harrani ya yi ma malamai da yawa raddi a zamanin su. Ya yi ma Imam al-Akna'i, wani qadil malikiya, ainihin wani ainihin George Alƙali na Malikiya Ibn Taymiyyah ya littafi guda ma yi mai raddi, kitabun raddi alal aqdai qadil Malikiya. Saboda idan aka samu wani malami ya taɓar gaza, ya yi sakin baki ga wanda ya na gaba da shi, ko ya yi sakin baki ga manzo Allah, to idan kuka yi shiru ba ku zo kun mai da martani ku kun yi raddi ba, to ku fitina da bala'i za ta same ku. Domin Allah ya ce wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum kasa. Ku ji tsoron fitinar da in ta zo ba wanda kawai ya jawo take faɗawa ba, har da ɗan ba ruwana. To da wannan ne muke gayyato malamai su zo su rinka warware mana zare da abawa a wannan tasha tamu ta Sarki Zaki MKK Rasulun Aminin, Sarkin Hausawan Amerika da Canada, wanda nan ba da daɗewa ba insha Allah za mu zo a yi bikin ƙaddamar da shi. To alhamdulillah, ga Sheikh Burhanuddin ya dawo. A Sheikh Burhanuddin, kana jin mu?
Na'am, ina jin ku Shehu.
To alhamdulillah, Allah ya sa network din ya daidaita kenan, karatu ya ɗauko daɗi, muna sauraron ka.
To alhamdulillah, sai a mana afuwa, network ne yake mana abun nan. To sabiya haka Alhamdulillah, Shehu Ibrahim ya yi bayanin wayannan ayoyi, amma kafin mu shiga bayanan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, mun yi shimfiɗa ga duk mai bin mu karatu abin da Shehu Usman bin Fodiyo ya faɗa akan maganan sufaye.
Wallahi. Haka ne.
Kuma alhamdulillah, maganan sufayen nan daidai ne take da ayoyin Alkur'ani mai girma da yawa a cikin Alkur'ani, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana, yake faɗa mana a cikin surat Ali Imrana, ya ce huwa allazi anzala alaykal kitab kitaba huwa allazi anzala alaykal kitab minhu ayatun bayyinatun muhkamatun hunna Ummul kitabi wa ukhar mutashabihat. Allah ya ce shi ne ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan Alƙur'ani. Akwai ayoyi a cikin wannan Alƙur'ani wanda a fili hukuncin su yake, wanda suke muhakkamai, wanda Allah ya ce su ne asalin littafin ma, hunna Ummul kitabi wa ukharu. Sai Allah ya ce amma fa akwai wasu ayoyin mutashabihatu, Allah ya ce rikitattu ne, suna da rikitarwa. Amma fa amman lazina fi qulubihim zaygu fayattabi'una ma tashabaha min ibtiga alfitnati wa ibtiga tawil wa ma ya'lamu tawilahu illa Allah. Amma warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bi kullum min indi rabbina.
Aman.
Allah ya ce wanda zuciyarsu akwai karkata na bata, to su ne masu bin mutashabihan ayoyi, su ce sai sun gano ma'anansu, kuma ba su da ilimin da za su gano ma'anansu. Ƙarshe sai ya kai su da zindiƙanci, ya kai su da kafirci. Amma maɗan cikin ilimi sukan ce mun yi imani da shi duka daga Ubangijinmu ne. Amma ya zakari illa ulul albab, ba mai wa'azi tuwaye ma abuta hankali. To wannan ayoyi da Maulan mu Shehu ya kawo radiyallahu anhu, kafin mu zo a karatu na gaba ne muke so mu karanta mu ji bayanan da Shehu Ibrahim yayi akai. Amma yanzu ilzamin da damu masa da duk mai fassara irin nasa, ji dai abin da ya faɗa akan Maulan mu Shehu Ibrahim, cewa Shehu ya kawo wa'annan ayoyi irin su ne a ce mutum yayi tarbiyya, sai ya zo a ce yayi fana'i cikin Allah, ya ƙare ba shi ma sai Allah ɗin, kuma a wannan dajjalanci ne yin haka, kuma Annabi ya ce duniya ba za ta tashi ba sai an samu maƙaryata. Sabiya da haka duk wanda ka ji ya zo ya ce Inyas ga Inyas nan shine Allah, ya ce shehun shi ya koya musu faɗan haka, shi ya koya musu faɗan haka.
Subhan. Sheikh Burhanuddin.
Eh, sabiya da haka, na'am.
Sheikh Burhanuddin. Abin da kake so ka ce a wannan aya da ka kawo, wato idan mutum ya ji magana ta sufaye,
Na'am. Haka. Na'am. Haka.
ya ji bai fahimta ba, a cikin Ƙur'ani ma akwai irin waɗannan maganganun wanda duk malantar malami bai isa ya fahimce su ba, sai dai ya mika su zuwa ga Allah.
Haka. Sosai. Wannan haka yake.
Duk malantar malami irin su qaf, irin su nun, ga sunan dai abubuwa wanda duk malamai sai da su ce Allahu a'lam bi muradihi bi zalika.
Ƙwarai da gaske. Yawwa, ƙwarai da gaske. Bayan su ma, bayan su sai di Malamin Tafa, akwai ayoyin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗe su wanda zahirinsu gashi Allah ne shi ya faɗa, amma mutum ya ɗauki zahirinsu kuma kafiri zai zamo.
Amma sufaye kuma irin wannan maganganun ne in ka zo ka ji zahirinta sai ka kafirta su, kuma mutum bai san shine kafiri ba.
Sosai kuwa.
Kaman yaya Shehu Malam Mujtafa a nan ai Shehu Ibrahim cewa yake yi, kana nufin ka ce Annabi Ibrahim dama bai san Allah ba ne da ya ga tauraro ya ce wannan Ubangiji na ne? Ai mutum bai sai faɗa ka ba. Annabi Ibrahim ai ya wuce ka ce wai ya ga tauraro ya ce wai haza rabbi, wannan shine Ubangiji na. Kana nufin ka ce da me kake so ka ɗauki Annabi Ibrahim ne? Wato wani malami yana wani baiti ya ce wa fi sirri asraru, a cikin sirri akwai sirrori.
Gaskiya ne.
Wa fil ilmi ulumun, kuma a cikin ilimi kuma akwai ilmai. Sabiya da baka isa ka ce Annabi Ibrahim bai san Allah ba. Ka yi nufin ka ce Annabi Ibrahim kawai ranar ya fara ganin tauraro ya ce wannan Ubangiji na, me kake so ka ɗauke shi a wajen? Kuma da ya ga ta ɓace ya ce a wannan ba Ubangiji na ba ne, ba an san Ubangiji mai ɓacewa. Wato a nan in mutum ya ɗauki zahirin abun, za yana so ya ce Annabi Ibrahim subhanallahi da kafin a masa wahayi, subhanallahi, to mushriki ne kenan shi. Tunda ya ce ba an san Ubangiji mai ɓacewa. Ya zo ya ga wata ya ce wannan Ubangiji na ne. Yayin da ta bace nan ma ya ce idan Ubangiji bai shirye da ni ba zan zama a cikin batattu. Ya zo ga rana ta fi wannan girma kamar yadda muka ji ayan, ya ce wannan ita ne ta fi komai girma, wannan shine Ubangiji na. Ƙala hazari ita ma yayin da ta bace ya ce ya Allah ina kuɓuta da kaina ga abin da ake tara ka da shi. To idan mutum ya ɗauki ayan zahirin ta yana so ya ce to da Annabi Ibrahim mushriki ne. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi, a'udhu billahi. Wannan yayi karatun wahabiyawa. Annabi Ibrahim bare zama haka. To shine Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya ce a ma'arifa ai abin da yake nufi a gurin, duk da ba yau muke so mu karanta wajen ba, amma daga cikin shashin abin da Shehu faɗa shine a ma'arifa a wajen sufaye ai da ya gwada tauraro ba ita yake ishara ba, Allah yake nufi. Wannan ayan Allah ne. Sai aka yi hasbin Ubangiji din, sai aka bar ayansa, sai ya ce wannan Ubangiji na, ma'ana haza min ayati rabbi ne, wannan yana daga cikin ayoyin Ubangiji ne. In kuma kace a zahirinta ne, to ma'ananta yana gwada maka Annabi Ibrahim da subhanallahi mushriki ne, kuma duk wanda aka yi masa kai zai ce a shi ba kake ɗauka ba. To me kake nufi? Tun da gashi ya ce inni bari'un mimma tushriku. To a nan dole ka kai tawili kamar yadda shi ma ya faɗa. Na rasa me yasa bidiyon bai kai wajen ba ne kan. Akwai wajen da yake ce ai hadisi, amma dai mu bar shi a karatu na gaba ma danna. Yake ce shine ga a mukaddima na nake ce
kenan.
Na'am.
Iyakan abin da ya shigo kenan a lokacin.
To ina ganin na yi mistake ne wajen turowa, sai na turo wannan din. Amma ainihin wancan din minti 4 ne. Har na cewa ai Qur'ani ya kawo hadisin nan wanda muke so da mu daure shi da shi, shine na yi magana a kanta, amma amun afuwa sai karatu na gaba dan sa ainihin bidiyon insha Allah dan in kawo wannan hadisi din in ya isa ita ma ya fassara ta. Amma a nan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya ce Annabi Ibrahim ba mushriki ba ne, ba kuma kana ba yana nufin cewa tauraro ita ce ubangijinsa ba, tawili ne da shi ma ake faɗa a aya a hadisin da ya kawo da zamu kawo masa karatu na gaba, ya ce dole ka kai tawili a wannan wurin, ake faɗa in ji shi hadisin nan da cewa Allah ya ce zai zamo ganin bawa, kuntu sam'ahu allazi yasma'u bi, sai ya ce dole ka kai tawili a nan, kana nufin Allah zai zamo shine, haka ya faɗa. Shan malamin shi ta ba. To amma abin da muke so mu kawo a nan na ayoyin Qur'ani wanda suke zahirinsu in ka fassara saka mutum ya zama kafiri, na ɗaya daga ciki shine ayan nan da Allah subhanahu wataala yake cewa qulin kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Ya rasulullahi ka gaya ma halitta in kun zama kuna son Allah ku bi ni. Da Allah malam Mustafa, wato annaba nan shi Allah ne?
Ina ba.
Qul in kuntum tuhibbuna Allah fa, Allah kuma Allah ne ya gaya masa amari ne. Ka gaya mu duniya, ka gaya ma kafiran maka, in dai kuna son Allah to ku bi ni. Ba fa ku ba Allah ba, ku bi ni, in ji annabi Muhammad. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni, ku bi ni, idan ku bi ni yuhibbukum Allah, Allah dai so ku. To yanzu annabi Muhammad Allah ne shi? Me yasa bai ce su ba Allah ba? Wannan Qur'ani ne ya faɗa ka. Wannan ma'arifa ne a wannan wurin. Sannan aya na biyu Allah subhanahu wataala mun sani an yi mubaya'a wa annabi Muhammadu a maulidi da ne a wannan shafin na kawo innan ayoyi tare da ni da zakin ma'aiki sarkin Hausawan ƙasan Amerika da Kanada gaba ɗaya. Shine sarki zaki. Na kawo innan ayoyi.
Gaskiya ne.
Allah subhanahu wataala an yi mubaya'a wa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sai muka ji Allah yana ce innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Iyaka kaga wannan ma din ma ne lil hasri ko ma al hasriya mai iya ci abu. Innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Wanda suke maka mubaya'an nan fa ba mu kowa suke ba, wa Allah ne. Wannan Muhammadin Allah ne.
Ina fa.
Wannan ma'arifa ne. Wannan ma'arifa ne. Mu alhamdulillah da muke almajiran sufaye, mu muka gane ina aka dosa ga wannan karatu wallahi. Ko ba kamar ne sai di malamin ta ba?
Sosai.
Mu ba wani abu da ya rikita mana.
Sosai kuwa. Sosai.
Sabiya da idanmu da tozali sun koya mana ilimi na zahiri da na baɗi.
Sosai. Sosai kuwa.
Innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. Iyaka suna mubaya'a wa Allah ne. Sai kuma Allah ya sake wani magana ya ce yadullahi fawqa aydihim. Hannun Allah ne akan hannunsu, kuma hannun na annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan fa ba mu je hadisai ba. Innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah yadullahi, hannun Allah. Duk malamin tafsirin ya zo karanta maka wajen da ya ce da aka gama mubaya'an ko mubaya'an, ai annabi Muhammadu ne dinga mika hannunsa ana masa mubayan, ko kuma a ce lokacin da suka tara hannu annabi ya dora nasa kai, Allah ya ce wannan hannun annabi Muhammadu hannunsa ne. Annabi Muhammadu ya zama Allah kenan. Sun suke ce Allah na da muna ce
A nan wajen Allah yayi tajalli cikin manzon Allah.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Warai da gaske.
Allah ya tajalli cikin mai.
Kaga a nan sai Allah ya shafa annabi Muhammadu. Gashi kuma ka duba wani magana na Qur'ani. Aka yi isbati aka kuma yi nafayi a wuri guda. Aka zo da harfi ta haƙiƙin innal lazina, haƙiƙa waɗannan da yubayi'u na gaba suke maka mubaya'a.
Sosai kuwa.
Sanda aka tabbatar da isbati suke maka mubaya, sai Allah kuma ya ce inna ma yubayi'una Allah, iyaka ba fa makai suke ba, wa Allah ne. Annabi Muhammadin Allah ne. Sai malamin ji ta to wannan irin maganar ma'arifa.
Ina fa. Yadullahi fawqa aydihim.
To hannun Allah ne kuma kan hannunsu. Wannan mubaya'an da aka dinga cafa annabi Muhammadu, mu mun san dai hannun annabi Muhammadu. To Allah ya ce hannun Allah ne wannan. Su ne suke ce Allah na da hannu. Wannan ma'arifa ne. Ma'arifa Allah ne ya tajalli a wannan lokacin. Kai sahabbai ma fa sai di malami ta ba sanda suka samu wannan matsayin fa.
Allahu akbar.
A nan a Badar sai muka ji Allah na ce wa ma qataluhu, ba ku kuka kashe su ba. Eh, ba ku kuka kashe su ba. Wa ma qataluhu walakin Allah qatalahu, Allah ne ya kashe su. Sabban Allah ne.
Allah akbar. Ina fa.
Malamin ta ba wannan ma'arifa ne. Ko mutum ya ki koye su wannan ma'arifa ne.
Gaskiya ne.
In ya ki su zo ka'idan su da suke ce a tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar ma kansa. In mun ce Allah bai da hannu, ce a tabbatar masa abin da ya tabbatar ma kansa. To a tabbatar masa abin da ya faɗa ma kansa, ya ce wa ma qataluhu, ba ku kuka kashe su ba. Walakin Allah qatalahum, Allah ne ya kashe su.
Allah.
Ha?
Haka yake.
To kuma mun ga to sabon Allah ne?
Ina fa.
Duk wani wanda da ya tawili ya ce ai tauhidi ne, a tauhidi ai Allah ne ya kashe su. Mu ma dama an kaji muna ce haƙiƙa, a haƙiƙa kaza ne, to ai a haƙiƙa shine tauhidi.
Kaji bayani.
Yawwa, a haƙiƙan shine tauhidi. Yawwa, istilahi ne na sufaye da aka sun ce maka da su kira ta da haƙiƙa, kalmar da ta wuce ma tauhidi.
Mu da muke asalin mu da muke da asalin shugaban masu tauhidi na duniya.
To ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske Shehu malamin ta.
Wanda yake cewa la ta ta'allamanna idza ra'aita izayatal kalki liza kulikta ajral azaminhum liyalla tarkana ilayhi muballil ilahi farkana.
Allah ya saka da alkhairi. Sai di malamin ta fa. To kaji abin da Maulan Musho Ibrahim, wannan baituka na Shehu ne ko?
Barhama Abdul ka gani?
Abinda Maulan Musho Ibrahim yake faɗa.
Sosai kuwa.
To ka gani?
Sosai rule adabi.
Maula to ka gani? Ƙwarai ruhul adabi, ƙwarai kwa ruhul adabi ne, ƙwarai wannan baituka na ruhul adabi. To kaji ba, kaji ba Shehu Ibrahim abin da yake faɗa radiyallahu ta'ala.
Sosai kuwa.
Kuma wai mu ne, kuma wai yau kuma mu ne fa kullum in ka ji la ilaha illallah na tashi. La ilaha illallah, la ilaha illallah. To in ka ji wannan na tashi to mu ne.
Sosai kuwa.
Duk ko zawiyar da ka ji ana la ilaha illallah to wallahi mu ne. To.
To akwai kalmar tauhidin da ta wuce la ilaha illallah?
Babu.
Yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli sabiti fil hayati dunya. Allah yana tabbatar da zance wanda take matabbaciya ma wanda suka yi imani bil qawli sabiti fil hayati dunya wa fil akhirah wa lillahu zalimi wa yaf'alu ma yasha. A lahira ma kuma haka da mu tashi da ita. Akwai kalmar da tafi wannan tauhidi? Kuma wai muna da aka zo ana ce mana wai muna bautan Shehu ne kaza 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 kaza.
Ina ba?
To a nan daga cikin ayoyi wanda idan mutum ya ce zai ɗauke su zaranta ne, shine nan ma jifan da annabi ya a Badar ɗin. Wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah harama. Nan ma kai isbati aka yi nafai. Wa ma ramaita, ba kai kai jifan nan ba. Iz ramaita kuma lokacin da kai jifa. Dan Allah da annabi wani magana wani zance sai Qur'ani. Eh, in ji wani malami. Wani zance sai Qur'ani. Wa ma ramaita iz ramaita.
Gaskiya.
Ba kai kai jifan nan ba yayin da kai jifan nan. Kuma mun san annabi ne ya jifa. Kuma Allah ya ce ba shi jifan. Walakin Allah rama, Allah ne ya jifa. Lakin lil istidraki. In ji malaman nawo. Allah ne ya jifa.
Sosai.
Kuma annabi ne ya jifa. Haka malaman tarihi suke faɗa. Annabi ne ya ɗibi tsakuwa ya jifa. Ya yi wannan jifa a Uhud, a Badar, ya yi kuma a Hunainu.
Sosai kuwa.
Sallallahu alaihi wasallam. Shine har maulan Mushobra yake kawo baiti a ciki. Yana ce wa haddama ahzaban bi ramyati kaffihi fa ya ajaban iramihi hina haddama.
Ina biya ta kafihi.
Ya karya rundunan yaƙi da jifan tafin hannunsu, mamaki ya tabbata cikin wannan jifa na annabi Muhammad.
Ina haddama.
To Allah ya ce ba shi ya jifan ba, Allah ne ya jifa. Annabi Muhammad Allah ne.
Na fa.
Sannan Allah subhanahu wataala ya sake faɗa a cikin Alƙur'ani. Yake cewa a wannan aya yake cewa man yiɗi rasula faqad ada Allah. Duk wanda ya bi wannan annabi shine annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda ya bi wannan annabi shine annabi Muhammad. Allah ya ce faqad ada Allah, Allah ya bi. Man yiɗi rasula faqad ada Allah. Duk wanda ya bi wannan annabi Allah ya bi. Annabi Muhammad Allah ne? Sai dai malamin shi ta ba?
Ina fa?
To sabila da haka irin wannan irin
Ai yanzu tunda Allah ya kawo ku, tunda Allah ya kawo ku sai di a Sheikh Malam Burhanuddin, ai yanzu za a zo a warware zare da abawa.
na Haka.
Za a zo a ba su ilimi.
Na
Dai yanzu karatu kake baya karatu ba kake bayarwa mai tsada.
Allah sarki shi ma mu jaba afuwan.
Wannan karatu ne mai tsada.
Eh eh Allah sarki.
Sai mai rabo kuma zai fahimta. Sai mai rabo.
Eh, Allah sarki sai dai malamin jaba. Gaskiya ne. Sabila da haka wannan ayoyi da muka kawo musu, idan sun isa su zo su fassara mana su zaran su, ba mu faje hadisai ba, ba mu faje hadisai ba.
Wallahi sai mai rabo.
Hadisan da za mu ji Allah na ce da ka yi kaza me yasa na yi kaza baka gaishe ni ba, amma ba za mu kawo musu yanzu ba. Ke malamin ta ba kai ka san yanda muka je sako ba haka ba?
Sosai.
Yawa Allah ne fa yake faɗan haka.
Gaskiya ne.
Sabiya haka shi ya zo ya ɗauki magana da kai.
Sosai kuwa. Baka ciyar da bawa na ba da ka ciyar da shi. Baka ciyar da ni ba da ka ciyar da wani da ka ciyar da ni.
Yawa
A'a.
yawa, to kaji ba, Ubangiji ne fa yake faɗan, Ubangiji ne yake faɗan wannan maganganu. Allah ne fa yake faɗan wannan, yake faɗan wayannan maganganu.
Sosai.
To dan girman Allah mu muka rasa irin wayannan mutane. Ina ne hankalin su yake zuwa ne?
Wallahi.
Ha? Malam ba, a ina ne hankalin su yake zuwa ne ake faɗan irin wannan karatuttuka suke zuwa suke bar irin wannan a cikin Qur'ani su tafi na bayin Allah?
Ba rashin Ai insha Allah tun da dai ga wannan tasha ta Sarki Zaki MKK Rasulun Aminun, to a hankali za a yi ba su ilimi har su fahimta.
Haka.
Ai da yawa suna fahimta, ba gashi nan ba muna kallo a hannunmu ma suna zuwa sasa ɗari Shehu Tijani.
Radiyallahu ta'ala anhu. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Da yawa sako yana isa. Wallahi Sheikh Burhanuddin a ci gaba isar da sako, sako yana isa sosai.
To alhamdulillah, to alhamdulillah. To idan kuma mutum ya je sake duba ayoyin Alƙur'ani da Allah subhanahu wata'ala yake ce aikin wanda suka yi kafirci,
Sako.
Kaman toka ne. Allah ya ce aikinsu zai watsar da ita kaman tota. Sai Allah subhanahu wataala ya ce ya hasibuhum zam'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidu shay'an wajada Allah indahu fa fihi hisaba wallahu sari'ul hisab.
Mm. Mm. Mm.
Allah subhanahu wataala ya ce aikinsu nan ba za su samu ramukon komai a cikin aikin ba. Aikin ba za su samu ramukon komai a ciki ba, sai aikin na ya zamo ne kaman ƙawalwainiya, abin da ake gani akan titi, mutum ya yi zaton kamar ruwa ne, har sai ya je wajen. Ya subu zam'anu, mai jin kishin ruwa yana zaton ruwa ne a gurin ma'an, hatta iza ja'ahu, har sai ya je wajen, waje da Allah inda sai ya samu Allah a gurin. Yanzu duk wanda yake kallon irin wannan, akwai irin haske, malamin tafa ya sani, kuma a wasu sukan ce masa ruwan mayu a kwalta idan rana ya take, ko a sahara idan rana ya take, haka da kaga mutum ya kalli abun daga nesa kamar ruwa, kawalwai ne yawa, kamar ruwa.
Mm. Yana zuwa Yana zuwa wurin kuma sai ya samu Allah.
Yawa. Haka Allah ya faɗa, hatta iza ja'ahu, har sai ya je wurin, waje da Allah inda sai ya samu Allah a gurin.
A wurin to ina yake?
Eh, yanzu wannan ruwan wato Allah ne?
Shi ne.
Eh? Ko bai sabo to tafiya da haka muna gaya musu irin wannan karatuttuka yana nan burjib a cikin Alkur'ani mai girma, kuma za mu ta kawo musu da izinin Allah, za mu zo hadisai a karatu na gaba, kuma da mu sa bidiyon sosai in Allah ya yarda, kowa ya ji abin da yake faɗa.
A'a to.
Amma yanzu dajjalanci da ya kira mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, to a nan dai da mu yi tambaya da Allah da Annabi, wane ne dajjali a wannan waje? Malam Shehu, malam ta ba.
To ai aikin da Shehu Ibrahim yayi ko baban shi ko kakan shi bai ba.
Ah, wani kakansa kan ai
Taimakon isar da addini. Isar da addini da Shehu Ibrahim ya je duniya, ya je ya isar da addini, shi ma ya sani.
haka
Fagadartu audani wa ali wa usrati ajubul bala lam ashku qaddu kalala bi kaulaka dauran aw biyubin wa marratan bi barisa daral fasiqina kusala bi baljika yawman summa yawman tajakulan bi qahiratin abki hunaka jamala kai bi bayrota an tusina bi shirki kadiman rasul ilahi alamin ta'ala karashi bi haka lautu alama waddati wa munasabu dinin nabi bi ala har ma yake cewa alautul bihara zakiratu wa innani alautul qura wal muzna bal hal jibal.
haka ne. Allah sarki. Lalle fa. Kwarai. Mm. Allah sarki, Allah sarki. Mm. Lallai. Ta'ala. Kwarai. Mawaddati ƙwarai da gaske. Nabi fa'ala Allah sarki. Ai. Mm. Ƙura.
Kuma sai Shehu ya ce ban komai na je nema ba, a rumuri dalbari da nusrati dinihi wa ubrizat dinil jadid misala.
Kwarai da gaske. Ai. Yini ƙwarai. Kwarai da gaske, alhamdulillah. To kaji irin wa'innan, kaji irin wannan gwalagwalan zantattuka da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala.
To maganar Shehu zancen zancen Shehu ba wasa ba ne. Na maganar Shehu ba wasa ba ne. Shehu Ibrahim ba inda bai je ba, India, China, Faransa, duk ba komai ya kai shi ba illa isar da saƙon manzo Allah. Ya isar da addinin musulunci har America. Bila hora bil hindil qadimi imaratun masiri ila al maula wa jalla jalala. Li honko ka min honko ka ja kadimakum yuwali lakal asfara wa lala.
Kwarai da gaske, Shehu Ibrahim kenan. Yi muku.
Allahu akbar.
Allah ƙwarai da gaske, radiyallahu ta'ala anhu. Allah ya saka masa da alkhairi. To ka duba wanda ya irin wannan yawo yana cewa alautul qura wal muduna bal hal jibala ko a ruburin bari yana cewa eh, ka gani, yana cewa na hau, na ƙetare duwar watsi, na ƙetare kan garuruwa, na shiga kogi, na shiga kariya, duk ba komai ba.
Amin. Sosai kuwa. Nusrati
Yana cewa ummatu qasdi an asuqahum ila alaratil barri rahimi ilahina.
Sosai kuwa.
To duk abin da yake nufi ya kora mutane zuwa ga halaran Allah subhanahu wataala. Amma yau wani ya zo yana ce wai aikin Shehu Ibrahim wai dajjalanci ne, wai wannan maganan fana'i din da duk ake faɗa. To in Allah da ya mun kawo maganan Ibn Taymiyyah yana magana akan lalle fana'i gaskiya ne, mutum da ya zo yana bautan Allah har ya ƙare ya zama baya ganin kansa. To a zahirance ma fana'i takan zama gaskiya ne.
Wallahi.
A zahirance akwai mutumin da yakan shiga damuwa yayi fana'i, Ka zo kana masa magana, wallahi bai ji ka ba, ko ba haka malami ta ba?
Sosai kuwa.
Har sai ya kai ma an taɓa shi an ce wani fana ma magana tukunne ya gan shi.
Sosai.
Ko kuma ka zo kana neman sa, tsaban ya shiga damuwa, ya zo ya wuce ka, ya je wajen wasu yana ce ba ku ga wani ba, a ce ga wanan nan ka wuce shi, ya ce wallahi ban ganka ba.
Ko farin ciki.
Ko farin ciki yana sa mutum ya yi fana'i, wannan haka yake. Ko damuwa yana sa mutum ya yi fana'i. To haka daɗin ibada yana sa mutum ya yi fana'i, ya ƙare ba ya ganin kansa sai ubangijinsa. To shi abin da yake magana na Shehu Ibrahim.
Wancan bawan Allah da yake kan abin hawa yana tafiya da ya rasa dabbarsa, ga abincin shi, ga ruwan shansa, can da ya dawo.
Yau alhamdulillah.
Saboda tsabagen farin ciki ba bala'i yayi ba kawai ya ce Allah kai ne, ni ne, kai ne bawana, ni ne Ubangijinka.
Alhamdulillah. Wannan haka. Eh, na gode Allah da na zamo ni ubangijin sai zamo bawa na. Tsaban farin ciki bai ma san ya faɗi wannan maganan ba. Fana'i.
Ya yi
Da ya shagala da murnan farin cikin ya samu dabbansa da ta gudu a sahara. To ka duba ka duba wannan fana'i ne da shauransu.
Ka gani? Bala'i.
To sabiya da haka wannan kalma da yake faɗa cewa wani mutum yakan yi fana'i ya zo ya ce la ilaha illa anta, in Allah ya yarda karatu ya dinga ce la ilaha illa ana, la ilaha illa ana, mutum da ya zo ya dinga faɗan haka, to kai baka san ka'idan karatu na sufaye ba. Qur'ani ya gaya mana Ubangiji da ya tajalli a jikin bishiya da jikin wuta, me ya faɗa wa Annabi Musa?
Da cikin dutse.
Da jikin dutse. To duk in Allah da wannan karatu, dama mu karatun mu ba ta yin tsayi, kuma na lura da time, na ga mun fara da wajen minti 20 ne, kuma yanzu da 25 mun yi awa 1 da minti 5. To a nan za mu dakata karatun mu na yau, amma mun musu ilzamin wa'innan ayoyi, duk wanda ya ɗauke su a zahirinsu to dai iya zama kafiri.
Eh, za a sa namba ko da ɗan kira mu ƙara ɗauka ko da ba yawa, insha Allah rabbi za a sa namba yanzu insha Allah.
Haka. Lallai. Lallai a sa nan ba mu amsa kira tukunna, in Allah da kuma karatunmu na gaba da mu dawo da shi mu sake ɗora shi insha Allah da abubuwan da duk ya faɗa.
Lalle ƴan uwa mun gode ma Maulana Sheikh Burhanuddin.
Kuma
Mun gode wa Maulana wannan fage da Maulana Sheikh Burhanuddin ya shigo da shi, wallahi fage ne mai tsada fa, fage ne mai tsada, ilimi ne, ilimi ne wallahi.
Afwan.
Wannan ya fi hayaniya da yawa da ake a social media. Ilimi ne wannan, ilimi ne da Sheikh Burhanuddin ya zo mana da shi, wanda wallahi tallahi bibiyan wannan shirin kawai in ka bi ka fahimta zai sa ka rabota da aljanna. A nan ma za a sa wasu su yi usuli, wasu za su yi fana'i a wannan karatun da muke saurara gurin Sheikh Burhanuddin.
Haka.
Saboda haka wallahi uwa kada ku bari a bakku a baya wannan shirin.
Afwan.
In dai an fara da kai dan uwa, kar ka bari a bakka baya. Kai ta bibiya yaushe za a ci gaba da wannan shirin insha Allah sati mai zuwa Allah ya kai mu kamar rana ita yau irin ranar Litinin ko insha Allah rabbi za mu ci gaba da wannan shirin, kuma za ku ji bayanai lafiyayyu ingantattu Qur'ani da hadisi da ijma'in malamai.
Insha Allah.
Sheikh Burhanuddin, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin, amin.
Ya saka maka da alkhairi. Kamar na ji kana bayani ko?
Amin. Sai Na'am.
Nace kamar na ji kana wani bayani da ce na yanke ka.
Yawa, eh, dama abin da nan faɗa dan ce a wato maganan da yake faɗa kuma na cewa duk wanda ya ce ma Shehu Ibrahim Allah, Shehu Ibrahim shi ya sa shi ya faɗa ka. Eh, shi ya sa shi ya faɗa ka. To dama da mu ce ne to ai sai ya koma Qur'ani da muka ji Allah subhanahu wataala yana magana da annabinsa ko annabi Isa. Wa iz qala Isa ibn Maryama wa iz qala Allah ya Isa ibn Maryama anta qulta lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaini min dunillah qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq in kuntu qultuhu faqad alimta ta'lamu ma fi nafsi wa la a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub ma qultu lahum illa ma amartani bi an ubudullaha rabbi wa rabbakum wa kuntu shaidan falamma tawaffaytani kunta anta raqiba alayhim wa anta raqiba alayhim ko anta ala kulli shay'in shahid. To ai Annabi Ibrahim, Annabi Musa ma, ai annabi Isa, ai Allah ya ce anta qulta lin nasi ittakizuni wa ummi ilahin min dunillah, kai ne kace wa mutanenka su riƙe ka da kai da mahaifiyanka kun zama Allah. Don da haka ne Allah ya yi wannan tambaya annabi, to ashe annabi Isa shi ma bare sha ba ashe a gurin Allah, tun daga Allah na ce masa kai kace mutanenka. In kuma ne ce annabi Isa ya ce ma qultu lahum illa ma amartani bihi, to mu ma maulan mu Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya faɗi cewa duk abin da ya saba wa shari'a ba shi ya faɗa ba.
Kuma wannan magana da ya faɗa na Qur'ani da ya ce Qur'ani ne ai ya faɗa, ai Qur'anin ne ya ce wa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati din wal ardi.
Sai kuwa.
Qur'ani ne ya ce haza rabbi haza rabbi har waje uku. Kuma mun faɗa kai baka sai dai ka ce Annabi Ibrahim mushriki ba ne. Wannan karatu ne wanda sai sadatu sun warware maka ka gane wurin. Karatu ne wanda ya wuce karanta a littafi.
Kuma la ilaha la ilaha la ilaha illa ana, la ilaha illa ana, la ilaha illa anta, la ilaha illa huwa.
Dura maka da shi a Bluetooth. Haka. Haka.
Kuma shi Allah duk shi ya amfani da wannan damirin ai.
Wannan haka yake ƙwarai da gaske, ƙwarai ko Allah ne ya amfani da wannan. Kuma ko shi ya zo karanta Qur'ani din sai ya faɗa haka.
Eh, wannan
Innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li zikri.
sosai kuwa.
Duk wanda ya zo karanta Qur'ani ya faɗi wannan magana. Eh, ko ba ka wani Shehu malamu ta ba?
Sosai sosai, Shehu Burhanuddin.
Yawa, la ilaha gaskiya ne. Eh, Allah shi ya faɗa la ilaha illa huwa la ilaha illa ana.
Ga wani abu dai akan matan sarki.
Ka gani da ido da ta gani. Ya daka. Eh, su je su yi tambaya an ba su da ilimi, su je su yi tambaya. Malamin ta Shehu malamin ta ba a amsa tambaya. Idan babu tambaya mu naɗe karatunmu da bila da abin da ke gabanmu na maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mu je mu gabatar.
Gaskiya ne. To mun samu kira, kiran ya shigo ne dai sai ya yanke. To amma alhamdulillah bisa alamu a jama'a sun samu gamsuwa.
Na'am.
In ka ji ai an yi karatu baka ji kira yayi yawa ba, ma'anan haka wai an samu gamsuwa kenan ba.
Haka.
Eh, abin da aka faɗa an gamsu sosai.
Eh, haka ne.
Rashin gamsuwa shi sa ake kira a yi tambaya ko kuma a nema warware waɗansu abubuwa da aka ji, ko kuma a samu wanda shi kuma a tahaddi zai zo ya yi wanda shi yana tunanin abin da aka faɗa ba daidai ba ne.
Eh, haka.
Idan ka ji shiru, Laraba suna cewa as-sukutu rida, kowa in yi shiru ya isa da abin da ka faɗa kenan.
Haka. Ayin.
Saboda haka alhamdulillahi, yan uwa, mun gode ma Allah, mun gode ma wannan jajirtaccen Shehu malamin Sheikh Burhanuddin, ma'ana hujjan addini, yadda yake fito mana da hujjoji ainihin a cikin Qur'ani da hadisi wanda yake tabbatar da cewa ilimin tasawuf ilimi ne wanda ba wai Shehu Ibrahim ya kirkiro shi ko Shehu Tijjani ba, Qur'ani shi kanshi
Wannan haka yake. Akuwa. Na'am. Lalle. Lalle.
akwai ilimin tasawuf a ciki. A Sheikh Burhanuddin, ina tunanin sai a yi mana addu'a, kuma mun gama wannan hidiman sai mu ƙara tashi ko mu tafi wata hidima ta Sayyidina Rasulullahi, domin a cikin aikin ake da'iman, ba za a yanke ba.
Wannan haka. Wannan haka yake, wannan haka yake. To alhamdulillahi, a duk wanda yake tare da mu ya ji irin ayoyi da muka kawo, wanda kuma in dai da ka je ka ɗauki littafan sufaye ka musu karan tsaye, to hakika ka fara da na cikin Ƙur'ani tukunna ka zo ka warware mana su kafin ka je ka duba na sufaye. Bayan Allah nan ba su faɗi magana ba face sun yi iktibasin sa ne a cikin Alƙur'ani. Kuma kaman ayan da ɗazu muka kawo wanda da ita da mu rufe kafin mu yi addu'a, wallazina kafaru su cikin suratul Nuri, a amal luhun kasarabin biqi'atin yasibuhum zam'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wajada Allah indahu fa fihi hisaba wallahu sari'ul hisab. Allah ya ce wanda suka yi kafirci aikin su nan kaman wannan kawalwaiwainiya din ne, yawa a sararin wuri na kan hanya wanda mai jin kishin ruwa ya zata ruwa ne, har sai da ya je gurin lam yajidu shay'an, sai ga ashe ba komai ne a gurin ba, kawai wani abu ne kawai hiyal zuciyarsa ta saƙu, idan sai ya gwada masa ashe abun ba haka ba ne. Eh, waje da Allah inda Allah ya ce da ya same shi ba komai ba ne, sai kuma ya samu Allah a gurin. Bai saba sai Allah ya cika masa.
Haka yake.
Allah ya sa mu cika da imani. Da zai ji malamin ta ba Allah ya ƙara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
A wasu ba sallallahu alaihi
Duk wanda kuma da su bugo waya daga baya ba su same mu ba, su kasance da mu tarin Allah da a wani sati. Allah ya ƙara mana san annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama.
sallallahu
Allah ya ƙara mana san annabi Muhammadu, ya sa mu gama lafiya.
sallallahu alaihi.
Sai dai malamin jita ba, Allah ya ƙara fatayi da faɗin ƙirji da shi sarki zaki, zakin ma'aiki kuma sarkin Hausawan ƙasan Amerika da Canada.
Amin. Amin.
Allah Ubangiji ya ƙara fatahi, Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala ali haqqa qadri midar al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Allah ya saka da alkhairi Sheikh Burhanuddin, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa, ku tara da mu Allah ya da ƙarfe 9 daidai sati mai zuwa, insha Allah rabbi, agogon Najeriya, za mu kasance tare da ku a wannan shiri mai albarka.
Amin.
Wassalamu alaikum wa.